Idan za ku haɗa tahaniya, wato abin da wasu ke kira tahina kenan, abubuwan da kuke buƙata shine mazar ƙwaila. Wannan mazar ƙwaila ne guda ɗaya wanda muka ɗan faffasa shi a turmi. Sannan kina buƙatan dabino, amma sai kin ciccire ƙwallonsa. Sannan kuma za mu yi amfani da siga, sai kuma riɗi. Duka ba wai sai kin yi measuring ba, za ki sa iya yadda kike so ne, amma riɗin ya fi kowane ingredient yawa a ciki. Sannan kuma ki samu citta da kanamfari kaɗan wanda zai sa ma tahaniyan ki ƙanshi. So da farko abin da mama ta yi shine a cikin blender ta zuba wannan riɗi. So bayan ta sa wannan riɗi, za ta sa other ingredients namu, wato dabino da wannan citta da kanamfari da sigan da kuma mazar ƙwailan. Yawanci mutane instead of blending, kawai suna kaiwa commercial grinders ne, wato injin markaɗe na kan hanya, sai a niƙe musu shi. Saboda gaskiya in blender ki bayi da ƙarfi sosai, I mean very very powerful blender, ba lalle ya niƙa wannan abun ba, saboda kun ga ba za mu sa ruwa ba, sannan kuma ba wai zai niƙa shi bane kawai into powdered form kamar yadda kuke gani. In ya zama gari kamar haka, zai ci gaba da niƙawa ne har sai ya fara zama kamar gyaɗa na kunu, kamar niƙaƙƙen gyaɗa, saboda kun san shi riɗi yana da mai. So kun ga ga yadda nawa ya zama bayan na gama niƙa shi. Kun ga yadda ya zama dough, ya yi tauri sosai. Da injin markaɗe na kai, da zai ɗan fi haka kwanciya, zai fi haka ruwa. So wannan da kuke gani kuma gyaɗan kunu ne na samu sai muka sa a ciki, wato niƙaƙƙen gyaɗa kenan. In injin niƙa zaki kai, zaki iya sa gyaɗan ki ko ba niƙaƙƙe haka ba, zaki iya sa raw gyaɗa wanda kika ɗan sossoye shi sama sama, kika yi peeling bayan, zaki iya sawa a cikin ingredients naki, sai a kai sai a niƙa miki shi gaba ɗaya tare. Amma nawa saboda a blender muka niƙa shi, ba wai inji na kai ba. So bayan na gama, already dama ina da gyaɗa na na kunu a gida, so sai na kawo, sai na scooping, sai na zuba a ciki. Shi wannan gyaɗan shi ma zaki sa ne iya son ranki, sai ki haɗe su. So kun ga ga yadda tahaniyan mu ya zama bayan mun haɗe wa'annan ingredients da muka yi blending ɗin da gyaɗan. So sai muka ɗan kawo, sai muke ɗan shaping nashi kamar haka. Yawanci wanda aka nika a injin niƙa yana zama kamar gyaɗa na kunu ne. So kawai zaki samu ƙaramin bucket ne haka, sai ki zuba a ciki ki rufe. Anytime da kike so ki ci, sai ki scooping nashi out, sai ki amfani da shi. Amma wannan da ke a blender muka yi yayi tauri sosai. Kun ga har mun iya mun yi shaping nashi, mun ciccire shi kamar yadda kuke gani, ko kuma kamar yadda na kasuwa yake wadda ake sawa a leda a siyar kenan. So sai na yi amfani da wannan cling film ledan, sai mama ta yayyanka. So sai muka sa a cikin wannan cling film ɗin, sai muka rufe shi saboda ya retaining shape nashi. Shi ba wai ya kame jikin shi sosai bane. So in ba wai mun sa a cikin cling film ledan nan mun rufe ba, zai irin zai tattarwatse, zai ɗan ruguje haka ya zama ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya. So amma yanzu da muka sa a cikin wannan leda muka rufe, after some time, kamar in ya kwana 1 ko ya kwana 2, za ki ga ya kame jikin shi, wanda ko da kin zo kin buɗe ledan, za ki ga ya riga ya kama jikin shi, ba zai yi ɗaɗɗaya ba. Shi wannan tahaniya yana da daɗi sosai kuma yana da amfani ga matan aure. So ku je ku gwada. Fi amanillah.